Kullum muna jin irin falala da daraja da matsayi na Annabi alaihi salatu wassalam. Ya malam, ya kamata tun daga yanzu mu rinka ɗaukan aniya na kiyayewa da ɗora 'ya'yanmu da masoyanmu akan wannan tafarki kamar yadda muke ji a nan.
To abin da ya kamata ya ɗauki abin da iyayenmu da kakanninmu suka yi. Da duk mun gansu, wannan kawai ya kamata ba harkar 'yan zamani ba ta rashin ganin girman abubuwa. Abin da ya kamata kenan. Magabatanmu sun ga girman Allah da manzon Allah sallama, Allah ya saka musu da alheri, wannan ya kamata mu ɗauka. Wannan shine kuran. Yanda suka yi haka ya kamata mu kwatanta. Da abin da ya shafi annabi suna ganin girmansa sosai. Sunan ba a wannan. Akwai kakanmu nan, Malam Atamma, Allah ji kansa. Ko yana sama, iji a titi wani ya kwarara kiran suna, ya yi kiran 'yan farauta sai ya fito har waje. Ce daga yau sai yau, in za ka ci gaba ka cire masa suna, in ko ba za ka cire ba ka kiyaye ladabi. To haka suke, haka ake ganin girmansa. Na taɓa gaya mana a Malam Muhammadu, Alhaji Muhammadu Hamma, ya taɓa ji na a da la'asar ana wasa, yaro ya zo guri na, sai nake ce masa kamo shi nan, kamo shi nan, sunansa Abubakar. Sai taso da sauri ya ce mai wannan matsayin gurin Annabi alaihi za ka yi masa wasan kamo shi nan? Ai ba a yi girmama Annabi alaihi, ba dama ka yi masa wasan kamo shi nan. In za ka yi masa wasa ma sai dai ka ce masa ana nan, ana nan, sai dai wannan, amma ba wancan ba. To haka ake yi, haka muka ga magabatanmu suna yi. Da abin da ya shafi Annabi alaihi sai ga an wannan, kaga suna mai suna Amina, ai tako ake ce mata, tako ita ce ta kowa, ta yi kowa kai wa kowa rana, ba wanda ba ta yi masa rana ba. To ita ta haifi Annabi alaihi salam. To irin wayannan su ake bi. Fa'ida a nan, idan sarkin Kano Abdullahi Bayero, Allah ji kansu, ya ba da doki a kai sarkin Tijjani, malam babba zai ce ya ɗauki dokin ikai tsakanin garin da Haɗeja kilomita 25 ne, amma ba zai taɓa hawa dokin ba, sai dai ya ja dokin, saboda wanda aka ce a kaiwan yana da matsayi babba ne, yana da dangantaka da Annabi alaihi salam. Haka zai hau dangadan dokin na ƙasa tun daga Kano har sai ya kai garin. In da abu ya kama shi dare ya masa, daman gidan dagaci za shi. In ya ce ga daga inda nake ga inda za ni, wannan dagacin zai fita daga ɗakinsa ya ba shi kwana, saboda girmama Annabi alaihi salam. To irin wannan ya kamata mu lura da shi yanzu. Kuma in mutum ya je Maka, ba abin da ake so irin a tafi gurin Annabi alaihi salam. Da tafiyar ƙasa da ake sa Alhaji Adamu Maguru, Allah ji kansu, duk a ƙasa suka yi, duk mun san su. Daga Maka zuwa Madina tafiya kwana 12 ce, a ƙasa ake tafiya, ana kwana ana tashi, amma ba a jin gajiya. Saboda ina za a Madina, bunna ake, ana jin daɗi. Za a je inda wanda ya zo da addinin irayu, za a zo inda ya kabbara, ya yi sallah, ya koyi Alkur'ani, Jibril ya dinga daudala shekara 10. To haka ake jin daɗin wannan. In mutum ya dawo haka za ka ga an tare shi. In daga wani gari ne za ka ga an bi, sai a tafiya kilomita 30 a dawaki da jakuna da kekuna a tafi taransa. Tare za a tafi, ana munna, ana zikiri, ana ishiriniya, a rako shi a sako shi gaba. In ya dawo, in ya zo aka yi masa shimfiɗa ya zauna, kowa so yake je ambaci sunansa. Saboda alhaji ne. Haka ake. Lokacin da sarkin Kano alhaji ya je Maka, ai da idawo, ai taransa aka yi. Malam na Kabara shi ne ya masa wannan ƙasida ta tare, ina ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban bi qadimin zana sanahul mawkiba, bakin bi Abdullahi man hajja wa zaral mujtaba. Ka gani, an hajja wa zaral mujtaba.
Fadar Kano min budihi dam an harin an yaskaba al yawma fadar daraba halalaha an tadriba. Yace Kano da ya batta kuka ta dinga tana hawaye, ya cancanta ta hawaye, amma da idawo sai rawa take tana munna, sarkin Kano ya dawo, ya je aikin haji, ya kuma je ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ake ta so lokacin ana son wannan abu, amma yanzu mutane ca ake maka je maka gama ka sai ka je Madina, barayya a zuwa Madinan ake mata kuma suna yadda, amma girman Annabi ya wuce haka. In ka je zaka samu haske. Qabasata min mushkatihi sallallahu alaihi wasallama, garin da ya koya Qur'ani, ya tarbiyyanci alƙalai, jakadu, kwamandoji na yaƙi da malamai fuqaha'u masana iri-iri, a nan ya tarbiyyanci ta, ya koya musu addini, suka karɓe shi madarasa ɗanya da ɗimi. To nan gurin zaka duk inda ya sa ƙafa ya taka, Allah zai baka sa'a kai ma ka tattaka ƙwaƙwalka wannan gurin, ka samu alheri. Da ƙarfa zaman laba wa ɗafa wa zarahu wa marraga fi zaka turabi izarahu. Eh, marraga fi zaka turabi izarahu. Ma izarin fa mai aini ne ko ba mai abin nan ba, ko mai zali kai kuma da aini izara shine kudu kuki, ba mayafi ba. Ya sa kwanta yi sallah, ya kwanta a garin, yana da makotaka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, garin da ba a yawan surutu, ko a hotel kake sai kai hattara saboda jiwar nasa alaihi salamu. Kuma kowane lokaci, ko dare ko rana, duk wata hanya ta Madina da babba da karama akwai mala'ika a tsaye har tashi kiyama. Kuma duk alfijir in ya keto, shi mala'ika 70,000 ya sauka ya kewaye kabarin suna masa salati alaihi salam, sai rana ta faɗi wa'yansu 70,000 ɗin za su sake sauka, za ci gaba da masa salati sai alfijir ya keto. Haka ake ta yi, ba za a daina ba sai ran da ya fita daga wannan gurin alaihi salatu wassalam. Eh, amin. Da haka a hankali ake bi ana ji wannan nafsin da suke wannan shi muke dubawa, sai mun ɗauki wannan salan sannan za mu samu abu. Amma mu ɗauki abu a wulakance, muna ganin annaba su kamar kowa kowa haka, ba tare da muna jin nauyi ba, muna ganin kamar wani abu nasa ba komai ba ne, ya ce a yi a ƙi, sai a bari a ƙi bari, ai ba magana a wannan kuma babu. Amin, amin, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.